Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da suke fitowa daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Jerin ƙungiyoyin da kake goyon baya duk za mu shige su ɗaya bayan ɗaya, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a wato karawan da za su yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasa ne wanda zai gudana ƙwarai da gaske ranar wato bikin sabuwar shekara, ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2025. Za mu dubi wannan wasa muga shin menene abin da yake gaban Arsenal a wannan wasa, kuma wace ƙungiya za ta tunkara a daidai wannan lokaci, kuma yaya matakin wannan wasa yake. Tunda bayanan ba a nan kaɗai suka tsaya cikin sassanin Arsenal ba, akwai bayanai a daidai wannan lokaci kan kasuwar musanyar ɗan wasa. Tun da gashi watan Janairu ta iso, jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya yanzu kowa ya shiga nazarin shin ta ina zai inganta tawaga, tunda kowa sani akwai wani ɓangare na kakan wasa da ke jiran jerin ƙungiyoyin a wato shekara ta 2025 da muka kama a halin yanzu. Akwai bayani a cikin sansanin Arsenal, yunkurin maye gurbin Bukayo Saka, yunkurin cefano ɗan wasan gaba lamba 9, duka ne za mu dubi waɗannan bayanai a cikin wannan tattauna insha Allahu idan ka kasance tare da ni. Ba a nan bayanin ya tsaya ba ƙwarai da gaske. A sansanin Barcelona, ka sani akwai tashin hankali dangane lamarin ɗan wasa Dani Olmo na ƙungiyar. Muna ɗauke da cikakken bayanin shin menene ya faru, kuma yaya ne bayanin, an yi wa Olmo rajista ko ba a yi masa ba. Yanzu haka da ranakun da aka ware domin ganin Barcelona ta yi rajista wannan ɗan wasa sun kare. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya a cikin sansanin Barcelona a cikin wannan tattaunawa, kafin kuma daga bisani mu dangana sansanin Real Madrid ita ma mu ji shirye-shiryenta na dawowa fagen daga a shekara ta 2025 ɗin, tare da rahotanni da suke safa da Marwa a cikin ƙungiyar ita ma dangane da kasuwar musanyar ɗan wasa. Dan ba Madrid ta shiryo tsiya a halin yanzu dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Za mu baka cikakken bayani dangane da shin ina aka kwana kan lamarin Trent Alexander-Arnold a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai. Daga bisani mu dangana sansanin Manchester United. Akwai bayanai a cikin United. Shin menene abin da yake faruwa bayan rashin nasara a wasanni guda huɗu a jere? Menene lissafin Ruben Amorim a shekara ta 2025? Duk za mu dubi waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci insha Allahu. Daga bisani ko mu dangana sansanin Chelsea, nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske a halin yanzu, tunda ƙungiyar tsohon ɗan wasanta John Obi Mikel na Super Eagles ta Najeriya ya yi kalamai dangane da ƙungiyar tare da ba da ba'asi dangane da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Nicholas Jackson, wanda sun kwana biyu suna samun takun saƙa a tsakaninsu da shi da wato wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan bayanai, ka kwantar da hankalinka kawai ka kasance tare da ni, duk za mu shiga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya yadda ka san wuƙa mai zafi ya samu biriji ko wuƙa mai zafi ya samu wani abu na roba ya bi cikinsa, haka za mu bi cikin jerin ƙungiyoyin. Kuma tabbas idan muka kammala ba za ka yi nadama ba ko na minti guda, saboda za ka gamsu tare da samun cikakken bayani dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa daga sassa daban-daban a faɗin duniya, musamman ma nahiyar Turai. Mu je zuwa karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Brentford shine inda za mu faro wannan tattauna a daidai wannan lokaci. Arsenal za ta buɗe nata sabon shafin a shekara ta 2025, musamman bayan rawar da ta taka a shekara ta 2024. Don gaskiya Arsenal ta taka rawa a 2024, ta fi kowa ɗiban maki, ta fi kowa zira ƙwallo a jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier, ta fi kuma kowa murza wasanni ba tare da an zira mata ƙwallo da dama ba a wannan gasa na cin kofin Premier gabaki ɗaya. Ta fi kowa ɗiban maki. To yanzu sabon lala aka shiga, kuma idan lalan ta kyau a watan Mayu Arsenal na iya tsira da wannan kofi na gasar ajin Premier, amma fa sai dai idan ta ɗinke tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman a halin yanzu, wanda wannan tazara yana matakin maki 9 ne. Dole ne Arsenal ta doke Brentford idan har tana so ta ɗinke wannan tazara, ya zama na cewar ta shiga shekara ta 2025 da lissafin tazarar maki 6, duk da cewar Liverpool tana da kwanton wasa a hannunta a halin yanzu. Amma dai wannan karawa ne wanda Arsenal ya kamata ta dage, ya zama na cewar a ƙarshe dai gabaki ɗaya ta kwashi cikakkun maki 3, ta ɗinke tazara, kuma ta tabbatar da cewar ta bambance kanta tsakaninta da jerin ƙungiyoyi irin su Nottingham Forest da Chelsea a fafutukar neman lashe wannan kofi. Dan yanzu bayanan suna gwada cewar tabbas Arsenal ɗin ne kaɗai ƙungiyar da watakila za ta iya takawa da Liverpool daga yanzu har zuwa ƙarshen kakan wasa. Arsenal ta murza wasa 11 kenan a halin yanzu ba a doke ta ba a dukkan gasanni a daidai wannan lokaci. Kuma idan ka duba za ka ga tun tafiyan da suka tunkari Sporting Lisbon a gasar cin kofin zakaru ƙarshen watan Nuwamba har ya zuwa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta ƙara barin yankin birnin London ba. Duk wasannin ta sun kasance a wannan yanki ne gabaki ɗaya, ana lissafin wasanni 9 kenan. Ko a watan Disamban da aka karkare Arsenal bata bar wato wannan birnin London ba, duka wasanninta sun zama da cewa suna wannan yanki. Kaga kusan a iya cewa ta samu sauƙi kenan, babu gajiyar tafiya, babu wani ƙalubale da suka fuskanta na shiga jirgi a dangana wata ƙasa a samu wannan wato gajiya tattare da 'yan wasan ƙwarai da gaske, wanda wannan ma ya taimaka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma yanzu babu maganan kofin kuskure ko na minti guda. Za su tunkari ƙungiyar da take gwagwarmaya idan a koda yaushe ta fita wajen gida ta je tunkarin abokan karawa, Brentford kenan, amma kuma a gida a nan ne take takarwa. Don Brentford a wannan kakar bata doke kowace ƙungiya a cikin gidanta ba ƙwarai, ko a wajen gidanta ba ƙwarai da gaske, amma a cikin gida ta ɗebi maki 22 wanda ya kasance kan tare da Liverpool. Su ne jerin kungiyoyi guda biyu da suka fi ɗiban maki a cikin gidansu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Hasali ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford ta zira ƙwallo 26 a gidanta a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙungiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ko a wannan kakar gabaki ɗaya a wasannin da ta murza duka, na ga maka ƙungiyar bata samu ta fafata kowane wasa ba tare da an zira mata ƙwallo ba, inda duka wasannin da murza an zira mata ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier. Hasali a wasanni guda uku da suka tunkari ƙungiyar Mikel Arteta mai horis da 'yan wasan Arsenal, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford mai faru da su rashin nasara suka yi gabaki ɗaya. Tun wannan kakar shekara ta 2021 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford wasa na farko suka doke Mikel Arteta tare da Arsenal, har yanzu ba su ƙara doke wannan ƙungiya ba a wannan gasa na cin kofin Premier, musamman ma a cikin wannan gida nasu da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya kamata Arsenal ta yi bikin sabuwar shekara ne kawai akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, amma da kamar wuya. Saboda a gida suke ƙoƙari. Kaga ko ƙungiyar da take ƙoƙari a gida tabbas ƙalubale ne ga kowace ƙungiyar da za ta zo wannan gida nata ta tunkare ta. Ai ba aikin banza ba ne da Malam Bahaushe yake kowa a gida sarki ne. Kwarai ku da gaske, amma dai Arsenal tana da kayan aiki. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich ma sun samu damammakin da ya kamata a ce sun duki Ipswich fiye da ƙwallon ɗaya tak mai ban haushi. Sun fara wannan rayuwa nasu ba ɗan wasa Bukayo Saka. Amma dai suna ci gaba da yunkuri na ganin sun haɗa damammaki, wanda dole ne mun sani akwai wasannin da za su zo za a yi kiwar Bukayo Saka. Dan baka isa ka rasa ɗan wasa irin Bukayo Saka wanda yake da nagarta da iyawarsa, kai bacci cikin kwanciyar hankali ka tashi kuma ka yi tunanin cewa wai duka wasannin ka zaka samu nasara ko kuma zaka tsallake su gabaki ɗaya cikin kwanciyar hankali ba. Ƙaryanka ta sha ƙarya. Wanda ya iya iya ne kawai, idan ka iya ka iya ne Rashid Yekini. Shine abin da zan gaya ma a daidai wannan gabar. Amma bana fatan ya kasance daga wannan karawa ne Arsenal za ta fara kyawar Bukayo Saka su kuma dage domin ganin cewa sun mai gurbinsa a wannan kasuwa ta musanyen 'yan wasa. Dangane da mai gurbin Bukayo Saka, idan muka ajiye bayani a cikin sansanin Arsenal dangane da karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, wanda za mu dawo wannan wasa ƙwarai da gaske aka kammala shi aka kuma murza shi. Wasa ne da zai gudana da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe wato 5 kenan agogon GMT da ma ƙasar Ghana. Dangane da Arsenal a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa a sansanin Arsenal akwai kuɗi. Yawa, bayanan sun ce akwai maƙudan kuɗaɗe a cikin asusun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a halin yanzu. Wanda muna tattauna da daga cikin mugaban Arsenal lokacin da na ga wannan bayani ya fito, nake ce masa kuna da kuɗi ashe yake akwai kuɗi. Dan ya mun lissafi ƙwarai da gaske kuma na gamsu da wannan bayanin na cewa a kasuwan da ta gabata Arsenal ba ta yi ta ce fano ba sai ta ce fanar. Wanda wannan shine ya taimaka mata ta zo kankan da dokoki da aka tsara a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ya zama da cewa ba su tsallaka ba. To yanzu bayanan sun nuna cewa Arsenal kalubalen ta guda ɗaya shine kawai ta san irin kuɗin da za ta kashe kuma ta san matakin da za ta kai na kashe wannan kuɗi. Ita za ta iya sanya dokan a kanta saboda kada ya zama da cewa ta zo kankan da kuma wancan doka da ba a buƙata su karya shi a daidai wannan lokaci saboda kada a ci taron su. To sun sa kansu a mataki mai kyau na kashe irin kuɗin da suke buƙata a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, musamman idan sun yanke hukuncin kashe wannan kuɗi ta hanyar lissafi mai kyau a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ta mai da hankali kan cibino ɗan wasan gaba musamman bayan raunin Bukayo Saka, wanda an bayyana cewa a halin yanzu suna aiki tukuru domin ganin cewa sun ka ɗan wasan gaba gurbin lamba 9, sun cefano ɗan wasan tsakiya ƙwarai da gaske, sun kuma ƙaro ɗan wasan gaba ta gefe wanda shine zai tallafa musu wajen ganin sun mai gurbin Bukayo Saka. Bayanan sun tabbatar da cewa dai a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu da aka shiga, kasuwa ne wanda Arsenal za ta mai da hankali kan cefano ɗan wasan gefe guda ɗaya a wannan kasuwa domin ya tallafa mata da mai gurbin Bukayo Saka a cikin togar ƙungiyar a daidai wannan lokaci kamar yadda rahotanni suka bayyana. To 'Yan wasan gefe mun sani Madrid tana zagonci, Arsenal tana zaurcin 'yan wasa da dama kamar da bayanai suka tabbatar tun. Yawa, mun san akwai rahotanni da suka alakanta ta da ɗan wasa Arda Güler na Real Madrid, rahotanni na ci gaba da alakanta ta da wannan ɗan wasa, wanda wasu rahotanni ma sun ce Arsenal ɗin a halin yanzu tana tattaunawa da ɓangaren Arda Güler na Real Madrid domin ganin cewa sun cefano shi sun kashe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma kuma ba a nan bayanin ya tsaya ba. Akwai rahotanni da ke alakanta Arsenal da cefano Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Duk da akwai jerin manyan ƙungiyoyi, Barcelona, Real Madrid, Manchester City duka suna cikin jerin ƙungiyoyi da suke zaurcin ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayer Leverkusen ɗin a daidai wannan lokaci. Amma kuma dukansu ba ɗan wasa ba ne wanda rahotanni suka jaddada cewa Arsenal tana bibiya kai tsaye a daidai wannan lokaci kuma tana ma lissafin kawowa ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan wasa Nico Williams na Athletic Club shine mutumin da rahotanni suka jaddada cewa Arsenal a halin yanzu tana kallon sa ƙwarai da gaske domin ganin cewa ta kawo shi ya inganta mata tawaga. Kuma farashin da suke gani za su bi akan ɗan wasan saboda kuɗin fansan rahotanni sun tabbatar da cewa fam miliyan 50 ne kacal Arsenal take buƙata domin ganin cewa ta ɗauko shi, wanda ana ganin wannan kuɗin yana irin matakin da Arsenal take so ta biya domin ɗaukan ɗan wasan gefen nan na gaba wanda zai tallafa mata a wannan kaka saboda raunin da Bukayo Saka ya samu. To bayanan sun tabbatar da cewa inda alamar tambaya take a cikin sansanin Arsenal shine ɗan wasan suna ganin baya son barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, shine abin da ya dame shi. Ku je ku masa tayi mai romo in ga maka. Yawwa, ku masa tayi mai romo kamar yadda ya jaddada wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ne. Ina ga lokacin da Barcelona suka fara yunkurin ɗaukan sa shine mutumin da yake kawo abinci akan teburi a cikin iyalansa. Duk da yana da yayi shi ma Inaki Williams yana ƙwallon Athletic Club. Ku je ku masa tayi mai romo, in yana karɓan miliyan 2 ba shi miliyan 6 ka gani. Da gudu zai ɗauki jakar sai ce ƙasar Ingila za shi, babu wanda ya sai tare shi. Kai ai kuɗi ba abin da ba za su saka ka ban ga maka. Musamman kuɗin ƙwallo, kuɗin ƙwallo wani oganmu da muna nan wanda ɗan ƙwallo ya zo ana ta bayani me ya ce shi da mai horas da shi suka zo, ya ce billahi allazi mai horas ma kare ya sha mamaki yaron ya manta da shi idan ya fita nahiyar Turai ya je fara samun maƙudan kuɗaɗe. Yace kuɗin ƙwallo ba gaskiya ba ne saboda suna da mugun yawa, don haka za su baka mamaki abin da za su saka ka. Shine bayanin da ƙwarai da gaske wannan mutum ya kuma a ƙarshe tabbas wannan ɗan wasa ya tsallake kuma kusa abin da ya faru bakin billahi allazi a dinga tuna da masu horaswa suna da matuƙar amfani, da ba su da ba za ka kai matakin da kake ba. Yana da amfani sosai ma kuwa kai biyayya wa oganka. Eh ƙwarai da gaske, tunda mai horaswa shine oganka idan kai dan wasa ne ai magana ta gaskiya. To za mu jira mu ga da lamarin zai kasance. Biyayya wa oganka ko kuma mai gidanka a wajen aiki shine zai baka albarkan aiki ƙwarai ku da gaske. Shi yasa har gobe har jibi ni kaji ina jaddada sunayen ogogi na baki a cikin wannan faifan bidiyo da muka yi na musamman da yana. Saboda me? Na san muhimmancin su kuma na san rawar da suka taka wajen ganin na kai ga wannan mataki. Kwarai ku da gaske, duk da komai na kanka ne, su dama iyakacin su gwada ma ne a ce baka sa wannan a can sa wancan a can, in ta bi shikenan magana ya riga da ya kare. Allah ya ba mu sa'a gaba ki ɗaya. Ba ajiye bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal birnin Barcelona za mu dangana a daidai wannan gabar tunda a nan rikici ce. Sansanin Barcelona birnin Barcelona gabaki ɗaya za mu dangana domin ganin cewar mun baka cikakken bayanin abin da yake faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Barcelona a halin yanzu. Maganar rajistar Dani Olmo dai zuwa lokacin da na kammala karkare bayanai na gabaki ɗaya tsakan daren ranar Talata. Wato daren da zai kai mu wayewar garin Laraba da za a wallafa wannan faifan bidiyo insha Allahu. Bayanai sun tabbatar Barcelona bata kammala rajista wa ɗan wasa Dani Olmo ba a daidai lokacin da na kammala tattara bayanai da kuma yin wannan faifan bidiyo. Kwarai da gaske, tun da dama 12 na dare ne lokacin da ake tsammani, kuma a lokuta mintin ƙarshe bayanai sun tabbatar Barcelona ta mika takardu wanda hukumar gasar La Liga bayan ta dubi waɗannan takardu ta fidda ba'asi ita ma a hukumance na cewar bayanan da suka bayar bai gamsar ba da har za a iya rijista wa ɗan wasa Dani Olmo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga. Bayanan sun tabbatar da cewar kuɗinsa za a biya shi kuɗin albashinsa har zuwa shekara ta 2030 a cikin sassanin Barcelona. Dole za su biya ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig euro miliyan 60 dangane da kuɗin da suka biya kenan na ɗaukar ɗan wasa Dani Olmo kamar da bayanai suka tabbatar. Yake to euro miliyan 60 a matsayin aro na wata 5 kenan. Dan yanzu Olmo fa bashi da komi a cikin sassanin Barcelona. Illa iyaka a sallame shi ne kawai tafi. To baka da rajista kan baka isa ka buga ƙwallo ba, baka da contract kenan. Shine abin da suke ciki a halin yanzu. Duk da jami'insa ya fito ya bayyana cewa dan wasan ba shi da wani sauyi kan hukuncin da yanke, babu kaza babu kaza, duk bayanai ne kawai.
na shakulatin bangaro. Har ma ɗan wasan sun fita yawon su tare da budurwarsa, suna ɗaga kofi, suna sharholiyarsu, sun gwada babu ma abin da ya dame su a daidai wannan lokaci. Amma na ciki na ciki, shi zai yadda ya zauna ne ya ci gaba da kallon Barcelona daga yanzu har zuwa ƙarshen kakar wasa, sai dai kawai atisaye. Shi ne abin tambayan a daidai wannan gaba, ko aransa za su bayar? To shi ne dai abin da za mu jira mu gani kenan, ko kuma mu ci gaba da dakon bayani daga cikin sansanin Barcelona a halin yanzu a hukumance dangane da ɗan wasa Dani Olmo. Dan fa tabbas akwai sauran rikici kan wannan lamari ƙwarai da gaske, ba fa shi kaɗai ba ne, shi da Pau Victor ne. Amma na zauna na tambayi kaina, wai shin menene ma Joan Laporta yake tun lokacin da suka cefano Dani Olmo nan, ya zauna ya dinga kallon wasanni a cikin sansanin Barcelona? A ƙarshe aka samu raunukan 'yan wasa. Araujo ya tafi, Andreas Christensen ya tafi, Eric Garcia zo tafi, duk dai 'yan wasan da suka tafi suka buɗe ƙofa wa Barcelona ta samu daman yin rajista wa Dani Olmo. Yawwa, kuma ba su yi lissafi daga wannan lokacin zuwa yanzu na ga hanyar da za mu bi, ga hanyar da za mu fito da hanyoyin da suka dace domin mu rajista wa Dani Olmo ya ci gaba da murza leda ba. Wannan abin kunya ne. Da ya kamata a ce in dai har su shugabanni ne masu nagarta, maganar gaskiya, su iya yin rajista wannan ɗan wasa ta hanyar da ya dace ba tare da an zo ga wannan mataki na ƙalubale ana gwagwarmaya ba. Na ga mutane da yawa, magoya baya, 'yan jarida na Barcelona, duka suna ta sukan Joan Laporta, shugaban ƙungiyar, saboda ana ganin laifinsa ne, wanda ƙwarai da gaske ba wanda aka yi sa dora wannan laifi sai shi. Duk da Josep Maria Bartomeu shi ma yana da nasa ƙwarai da gaske, amma fa mai gagarumin laifin a halin yanzu shine Joan Laporta na Barcelona. Ya kamata a ce ya sani in an zo kotu akwai ƙalubale, kuma ya san shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, menene sunansa, Javier Tebas, yana kawo ƙalubale wa Barcelona ƙwarai da gaske, wanda an bayyana a ciro su bayanai da wani dan Barcelona ma muka tattauna da shi tun a sanyin safiyar Talatin da ta gabata ma, yake jaddada min cewa da ba din Tebas ɗin nan ba da sun samu sauƙi wajen yin rajista. Ya mun bayanin duk cusu ne a cikin lamarin tare da gauraye-gauraye, wanda shi ya gauraye lamarin kuma ya tabbata cewa Barcelona sai ta fuskanci wannan gagarumin ƙalubale kafin ta samu hanyar da za ta bi domin ta rajista wa Dani Olmo, wato a feji na biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan fa na ga maka har tuntuɓan hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya gabaki ɗaya sun yi saboda a ba da lasisin murza leda wa Dani Olmo shi da Pau Victor ko da a ƙananan gasanni ne. Aka ce wai idan hukumar gasar La Liga bata amince ba, babu wani gasa da wannan hukuma ta isa ta yarje waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu su murza, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kaga ku akwai ƙalubale kenan. Nura Walari ne muke magana da shi, na ganin ke cewa kai, ai Olmo baya son Yamal, wanda ma kawai a san yadda za a yi da shi tun da wuri. Amma kuma ba wai wannan magana ba ne ƙwarai da gaske. A wannan mataki magana ake ta Barcelona bai kamata ta tsinci kanta irin wannan mataki na abin kunya ko mun gwagwarmayar da suke ciki ba. Akwai matsala. Shugaban buga bayan Barcelona da ba na shine ke tabi na yana tambaya na wai me ake ciki. Wallahi har kunyan ma in bashi bayanin Barcelona ta ga rajista wa 'yan wasa nake ji, saboda abin ya wuce matakin da zaka iya kallon mutum a cikin ido ma ka gaya masa. Ƙungiya irin Barcelona fa, Joan Laporta yana ba da kunya ƙwarai da gaske a wannan mataki a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yaro mai zamani sai a yi ta haƙuri ƙwarai da gaske da shi da sassanin na kowa. Alhaji Aliyu Salama fa ni har kiransa na a waya ma ina son tsokale shi, wallahi bai ɗauka ba. Amma za mu haɗu, akwai haɗuwar mu da shi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Bara dai mu jira magana da lamarin zai kasance a daidai wannan gabar. Mun yi labari maras daɗi a cikin sansanin Barcelona, ba a samu an yi wa Dani Olmo rijista ba. Bara mu makale a cikin ƙungiyar, amma kuma za mu shiga sansanin ƙungiyar ta Barcelona ne domin ganin cewa mun duba labarai masu kyau. Usman Bala ne ya kira ni ko lokacin kaina ya zafi. Yawa kaina ya ɗauki ɗumi, ina ƙoƙarin duba duba. Ka san wani lokaci idan kaina ya ɗau ɗumi ba na so ina ɗaukan waya ko in yanke ko in yi wani abu. Na fi so kawai zama da cewa hankali na yana wurin. Yawa, saboda in na kwasa na kwasa na kwasa sai kaga in na zauna na hau surutu sai an yi da gaske kafin a dakatar da ni. A cikin sansanin Barcelona, tabbas dan wasa Lamine Yamal ya kasance dan wasa wanda ya kwana biyu yana gwagwarmaya da raunuka. Amma yanzu rahotanni masu kyau da suke fitowa sun tabbatar da cewa Lamine Yamal dan wasa ne wanda ya shirya dawowa fagen daga a shekara ta 2025 nan. Hasali ma bayanan sun tabbatar dan wasan ya samu cikakkiyar lafiyar da zai dawo atisaye a ranar Laraban nan a shirye-shirye da suke na tunkaran gasar cin kofin Super Copa da Espana wanda za a murza a ƙasar wato Saudi Arabia, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasan rahotannin sun bayyana cewa zai shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ne ma a wannan gasa Kara wanda za su yi wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kafin kuma a samu cikakken bayani dangane da shin wata ƙungiya ne za ta dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Super Copa da Espana, domin ganin cewar sun tunkari jerin ƙungiyoyin kuma an samu ƙungiya guda ɗaya tak da za ta lashe wannan kofi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran Yamal zai shirya domin tunkaran kara wanda za su yi a ranar 8 ga watan Janairun shekara ta 2025 a wato wannan ƙasa na Saudi Arabia, domin a san ƙungiyar da za ta tunkari ɗaya daga cikin Real Madrid ko Mallorca, wato jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda za su tunkari junansu a ɗaya wasan wato na ƙarshe na kusa da na ƙarshe abuwa a wannan kara da za a gasar cin kofin Super Copa da Espana. Mai horaswa Hansi Flick shi ma lissafinsa ya sauya a halin yanzu, saboda yana nazari dangane da ƙalubalen da Barcelona ta fuskanta a shekarar da ta gabata. Shekara ta 2024 ba, a wannan shekara an bayyana cewar Hansi Flick ya shiga nazari domin ganin cewar Barcelona bata sha kashi a hannun Madrid kamar da ta sha kashi a hannun Real Madrid a kakan da ta gabata ba. Ka san wannan kara ina ga 4-0 aka yi wa Barcelona. Vinicius Junior zai ƙwallo uku, Rodrigo cida. Aka duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan karatu. Yanzu Hansi Flick abin da baya so kenan, yana so ya sauya wannan lamari gabaki ɗaya, kuma ya sauya salon atisaye duka. An saka ɗumi sosai a cikin sassanin atisaye domin 'yan wasan su bashi abin da yake buƙata idan an dangana wannan ƙasa ta Saudi Arabia domin tunkarin wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Hansi Flick ya sauya salo a cikin rahotanni. Hansi Flick ya gyara lissafinsa gabaki ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona domin ganin cewa sun shirya tunkarin wannan wasa a cikin rahotanni daga majami tushe daga cikin sansanin ƙungiyar. Hansi Flick dai bayanan sun nuna cewa baya buƙatar wata koma ba ko wani ƙalubale a daidai wannan gabar, illa iyaka lissafin da yake kawai shine ya dawo gida da wannan kofi, ya dawo ƙasar Sifaniya da wannan kofi daga zaran an kammala murza shi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Mu tsallake waɗannan bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki, dole ne mu dangana ɓangaren abokan adawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda tabbas na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar Buhari Lawan yana cewa ya kamata a zauna a tafka muhawara domin shirin tunkaran wannan gasa na cin kofin wato Super Copa da Espana da za a murza a watan Janairu. Ka san kar a shiga muhawara ne kuma a zo a samu ƙungiya guda ɗaya wanda bata kai ga wannan mataki na wasan ƙarshe a wannan gasa ba. Amma dole ne a tafka muhawara, kuma bayan wannan karama dole ne a yi ƙwarai da gaske, saboda fa tabbas muna sa ran cewar Madrid din za ta dage, Barcelona za ta dage, kuma jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a wasan ƙarshe na wannan gasa insha Allahu da za a murza a wato wannan wata na Janairu da muka shiga na shekara ta 2025. To Real Madrid dai kamar da ka sani suna nan suna ci gaba da shirye-shirye, suna ci gaba da nuna ƙwarewa a cikin sansanin atisaye domin ganin cewar sun shirya tunkarin wannan gasa na cin kofin Super Copa da Espana kamar da bayanai suka tabbatar. A daidai lokacin da ita ko hukumar ƙwallon kafa ta duniya take yunkuri ita ma na ganin ta karɓi filin wasa na Santiago Bernabeu, ya karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin Club World Cup na shekara ta 2030 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma ana ganin cewa idan har wannan fili zai karɓa bakuncin wannan gasa, to fa Real Madrid dole ne ta inganta filin ya kai ga mutane 80,000 suna iya shiga wannan filin wasa su kalli karawan da wato jerin ƙungiyoyin za su yi a wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a shekara ta 2030. Kafin sannan, Madrid tana kallon wannan gasa na cin kofin Club World Cup a ƙarshen wannan kakan wasa a matsayin babban dama ne a gare su. Dama ne mai mahimmanci suke kallo domin ganin cewar sun lashe kofi na farko na musamman da aka shirya wa jerin ƙungiyoyin duniya, saboda suna ganin cewar duk duniya babu wata ƙungiya da ta kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu gani. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai lokacin da su ma Madrid din gaskiya shirye-shiryen su suna nan suna ci gaba da ɗaukar ɗumi, tunda akwai bayanai da suka fito dangane da Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid. A wasanninsa guda 10 da suka gabata ya zira ƙwallaye guda 7. Wannan ƙwallo guda 7 duka sun kasance a cikin akwatin yari na 18. Kuma a cikin akwatin yari na 18 ɗin ma taɓa ƙwallon sau ɗaya kacal yake sai a tsinto ta a raga. Ana ganin kamar mai horaswa Carlo Ancelotti ya samu lamba taransa ne kawai a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wato Bellingham yana taka masa rawa kamar da bayanai suka tabbatar. Ba wai maganar lamba tara ba ne, salo kawai aka sauya dan bala'in nan. An sauya salon kuma dan wasan ta yi daidai da abin da yake so ne. Shine irin gurbin da aka bashi kakan da ta gabata ya dinga isowa akwatin yari na 18 ɗin nan a makare. Yau ƙwallo sai ta fito sai ka gan shi kawai ya fito ta kaman aljani, sai ka ji go ƙwallo a raga. Sai ka ga an buɗe hannu kawai Jude Bellingham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To yanzu ne dai lokaci mai muhimmanci kamar yadda nake faɗa. An tafi hutu lokacin da Madrid ba sa buƙatar hutu saboda suna kan ganiyarsu.
Barcelona take buƙatar hutu a wannan lokacin. Bari mu gani ko za su iya zama akan wannan mataki na taka rawa su ci gaba da jin zaran su, ko a'a abubuwa za su sauya, sai kuma a hankali a hankali za su da kan ganiyar su su ci gaba da taka rawa a daidai wannan lokaci. To kafin mu bari Madrid, ai in muka bar Madrid ba mu yi magana dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ba, za a iya zuwa nema na gida da safe. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. To bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi tai domin ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Tayi ne wanda rahotanni suka bayyana cewa Madrid ta yi tayin euro miliyan 20 ne zuwa miliyan 25 domin ganin cewa ta mallaki Trent Alexander-Arnold a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Saboda ta gane cewa tana marmari tare da buƙatar lamba biyu a wannan kasuwa, saboda ta gane Lucas Vazquez ba zai iya kaita ga matakin ƙirƙire kakar wasa ta bana yana taka mata rawa a dukkan wasanni ba. Liverpool ta yi watsi da wannan tayi kai tsaye, ta yi watsi da shi ba ma ɓata lokaci, ta ci ƙofar ta ba buɗe ki ba. To a daidai lokacin da waɗannan bayanai suka fito, sai ga rahotanni da suka jaddada cewa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ɗan wasa ne wanda Madrid take kallon sa a matsayin ɗan wasan da duk ya digirin tsi, saboda suna ganin yana da muhimmanci sai sun kawo shi a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma ba ya kuɗi za su biya ba, a kyauta suke lissafin karɓo shi kawai. Saboda ɗan wasa Jude Bellingham ya gama musu komai, Juni Calafat kamar yadda muka kawo bayanai ya riga gama komai, shi ma Florentino Perez ya kammala nasa aikin. Sun zuba Liverpool ido ne kawai suna jira su gani shin za su amince da wannan tayi ko za su ba su kunya su kuma watsa musu ƙasa ido. Sun ba su kunya sun watsa musu ƙasa ido ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, sai dai kawai mu jira mu gani da lamarin zai kasance. Amma dai lamarin Trent Alexander-Arnold ma rahotannin sun bayyana cewa Liverpool ɗin tana mataki mai kyau a yunkurinta na sabunta kontragin jerin 'yan wasan ta guda uku da suke tafiya akan kontragin shekarar ƙarshe a daidai wannan lokaci. Guda uku ne dama: Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk da ɗan wasa Muhammad Salah. To an bayyana cewa suna tafiya akan mataki mai kyau wajen inganta kontragi tare da sabunta kontragin ɗan wasa Muhammad Salah da Virgil van Dijk. Trent Alexander-Arnold ne yanzu rahotannin sun bayyana cewa ya riga ya gudu ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Madrid sun yi tsiyar su. Suna da ƙwarin gwiwa Real Madrid din a cikin rahotanni dangane da cefano ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ta wato Real Madrid Liverpool din kai a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Ba su da mutunci, haka suke. Wallahi haka suke, su ma sun fita kanku yanzu. Sun zo ta kanku sun muku tsiyar. Wallahi sun riga sun shiryo muku tsiyan cikin kwanciyar hankali ma kuwa. Zaka ga Trent ɗin nan za a yi ta rikici da shi, ya ki sabunta contract. Kaka tana karkarewa sai rubuta wani dogon bayani a shafinsa kawai ban kwana. Sai ka gan shi da farar riga kuma bayan kwana biyu. Haka suke. To yanzu Madrid suna da wayo, in suka ɗauki Trent ɗin nan sai su je su hura kunnen mu. Salah ba wallahi ku yi Liverpool dai ku ji ku je ku duk abin da za ku yi. Da su Alkasim da su Jamil B Adam, ina faɗa su Ja'far da shi da menene sunansa Abba, mutanen Liverpool duka ban cire kowa a cikinsu ba. Yawa in Madrid suka ɗauki Trent Alexander-Arnold sai su zo su haɗa da Muhammad Salah. Kaga wannan ɓangaren su na hannun dama gabaki ɗaya sun riga sun kammala ta duka. Tunda ba su da bahagon da yake buga musu wannan gurbi na lamba 7 ɗin a cikin tawagar su. To kaga suna samun Salah shikenan. Kaga a ce maka kana da Salah, kana da Kylian Mbappe da Vinicius Junior. Ai kaga magana ya riga da ya kare. Da irin wannan rawar da Salah ɗin yake taka, haba malam, sai su haɗa da Virgil van Dijk. Ka haɗa Van Dijk da Rudiger ka san kuma an kulle ƙofa kirif kenan. Ina ba ku satan ansa ne ba. Billahi lazi in kuka yi haka shikenan sai ku je ku cefano Alphonso Davies shi ma a kyauta ku kawo shi. Kaga kun kammala maganar kyauta gabaki ɗaya kenan. Trent kyauta, Van Dijk kyauta, Rudiger kyauta, Alphonso Davies kyauta. Shikenan Kylian Mbappe kyauta. Hankalinku a kwance, Muhammad Salah a kyauta. Kaga kun zama sai a ce kyauta FC kawai. Yawa, ƴan san banza, wallahi ƴan san zuciya ne mutanen nan, billahi lazi ina gaya maka. Na ba ku satan ansa ne kai tsaye a kyauta ma a banza a wofi. Bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Real Madrid, wanda bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu Real Madrid tana yunkurin sabunta kontragin ɗan wasanta na baya ne wato Antonio Rudiger. Kuma suna ƙoƙarin bashi kontragi zuwa shekara ta 2027 ko 2028. Suna ƙoƙarin karya dokan da suke da shi a halin yanzu na maganar sabunta kontragi. In dai ka haura shekara 30 ba a baka kontragi na tsawon lokaci, shekara ɗaya ne duka. To shi kuma Van Dijk wato Antonio Rudiger ana ganin za a bashi kontragi na fiye da haka saboda gudumawa tare da rawar da yake takawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci kamar yadda rahotannin suka tabbatar a halin yanzu. Kai mu ajiye bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid tare da Liverpool gabaki ɗaya. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Wanda Manchester United yanzu haka tazarar maki 7 ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar da ke fafutukar, ko in ce jerin ƙungiyoyin da suke fafutukar dangana gasa mai daraja ta biyu. Yawa, duk jerin ƙungiyoyin nan wanda mataki na 18 maki 7 ne kacal tsakanin Manchester United da waɗannan jerin ƙungiyoyi a daidai wannan gabar. Kaga ko lissafin dogo ne. Allah in kun ga aibi ku ce masa ina gaishe shi. Shugaban gaban Manchester United ba, idan an ci Barcelona ya iya zuwa ya magana, amma an ci Manchester sa ko neman sa ma za ka yi ba za ka same shi ba. Gwanda su zamba ma suna fitowa, Muhammad Ma'az da shi da su manya. Manya dama ya riga gama jawabin sa tuntuni yayi. Ya ce muku ku yi haƙuri. To shi ne amma kuma yanzu mu tsunduma cikin ƙungiyar. Yau masifa zan yi. Zan zazzage su ne kawai. Yawwa, mu shiga cikin bayanin a daidai wannan lokaci. Kaga wannan Ratcliffe din ba ƙaramin mutumin banza ba ne. A daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewa Manchester United ba ta da kuɗin da za ta kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Lallai lallai sai ta cefanar da 'yan wasa kafin ta cefano, kamar da bayanan suka tabbatar, domin ya zama da cewa suna tafiya a mataki guda ɗaya tare da dokokin da aka sanya a gasar ajin Premier ba tare da karya ko doka guda ba. Majiyoyi da suke kusa da Manchester United sun tabbatar da cewa United ba za ta iya yin komai ba a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, dole ne sai ta cefanar da 'yan wasa kafin kuma ta cefano su. Bari ka ji asaran kuɗin da aka yi tukuna kafin a zo ga wannan mataki da ake ƙoƙarin ƙorafin cewa ana cikin matakin gwagwarmaya. Muna uzuri wa mai horosu, amma ba za mu yi uzuri wa mamallaka ƙungiya ba gaskiya. Saboda su ya kamata a ce suna da hankalin da za su yanke hukunce-hukuncen da suka dace, saboda su ɗan kasuwa ne. A ƙarshen kakan wasa, ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka goyi bayan mai horosu Erik ten Hag ƙwarai da gaske. Amma kuma su sun sani duk lissafin su ya ƙare akan matakin su ka sabon mai horoswa ne. Da ba su samu wanda suke so ba suka ajiye Ten Hag. Yanzu Ten Hag an kore shi, miliyan 10 sha nawa aka biya shi, 14 kuɗin sallama, ya tafi da wannan. Kaga wannan ya rage kuɗin da Manchester United za ta kashe ko bai rage ba? Ai ba sai na baka ansa ba. To a ajiye wannan a gefe. Eh, ajiye wannan a gefe. Sai a zo ga matakin Dan Ashworth. Da ya zo Manchester United an biya kuɗi miliyan nawa aka biya Newcastle United suka sallamar da wannan mutum ya dangana Manchester United. Bayan wata 5 shi ma Otilo ya ware. To sai kuma menene mataki na gaba a halin yanzu? An zo an ce babu kuɗi, ba kuɗin da za a kashe. Kun san babu kuɗi kuka ɗauko sabon mai horoswa a watan Nuwamba? A maganar gaskiya. Kuma kun san mai horoswa dole in ya zo zai buƙaci kayan aiki, saboda kayan aikin da kuke da su ba za su gamsar da shi ya ci gaba da aikinsa da kamar yadda ya faru ba. Maganar gaskiya ne ai. To yanzu ba kuɗin da za a siya mai kayan aiki, to ta ina ake tsammanin zai taka rawa? Maganar ce fa da 'yan wasa shine mafita Manchester United gaskiya. Chelsea lokacin da take cikin wannan mataki na gwagwarmaya tana so ta sallamar da 'yan wasa da dama, a haɗa gwiwa suka yi da ƙungiya a ƙasar Saudi Arabia. Su Edward Mendy aka kora su can, N'Golo Kante shi ma aka kaɗa shi, Kalidou Koulibaly duk aka haɗa su, aka sallamar da su duk suka tafi can. Sai Chelsea ta rufa kanta asiri, maganin karya doka ta riga ta yi sallama da shi, kuma tana da 'yan silallanta a aljihunta da za ta iya kashewa cikin kwanciyar hankali. Aka riga aka yi wannan aka gama, shikenan magana ya riga da ya ƙare. To United dole ne yanzu haka ta fito da hanya wanda za ta bi ita ma domin ganin cewa ta kori waɗanda ba ta buƙata, ta kuma kawo Amorim waɗanda yake buƙata shi domin ya aiki da su. Ba inda mai horoswa ya taɓa aiki ba tare da kayan aiki ba. Duk duniya ba mai horoswa da zai iya gaya maka ya zo ya samu ƙungiya a rushe kamar Manchester United ya ci gaba da tafiya a haka kuma ya taka rawa tare da lashe kofuna a ƙarshen wannan kakan. Wannan kakan ta riga ta tafi ƙwarai da gaske. Ta tafi, na ƙara nanatawa, Otilo ta ware. Yawa, ku nemi wani kaka kawai kakan gaba, amma wannan kakan ka kenan. Kuma Ratcliffe yanzu shine za mu fara sanya alaman tambaya kansa halin yanzu da shi da mutanensa. Yawa, ya kamata su dinga aiki da technology in za su yi abubuwa. Yawa, dan ƙwallo ba molan ka ba ne yanzu, an riga an wuce wannan lissafin gaba ki ɗaya daidai wannan gaba. Tun daga rahotanni sun tabbatar Amorim yana so ya kashe kuɗi a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Yana so ya kawo lamba 3 cikin tawagar Manchester United. Yana buƙatar wannan kai tsaye. To a daidai wannan lokaci sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa United ɗin ƙofar ta abu da take na ganin ta ji duk wani wanda ya kawo tai domin ɗaukan Marcus Rashford a cikin wannan ƙungiya. A shirye suke su sallamar da Marcus Rashford da dangana duk ƙungiyar da yake buƙata, ko da za su ba da aransa ne kamar da suka ba da aran Jadon Sancho a halin yanzu ya dangana ƙungiyar, kuma a yanke hukuncin shin wace ƙungiya ce za ta biya albashinsa, United ne ko kuma sabuwar ƙungiyar da za shi domin ya ci gaba da murzali da a matsayin aro. Yawwa, ya je kawai Rashford kan. Ai ya gama nasa, mai horo masu horaswa nawa aka kora tare da shi. To shine dai. Yawa, Amorim din ne aka bayyana cewa shi yanke hukuncin cewa lokacin sallamar Marcus Rashford yayi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ai yayi kam gaskiya. Ai yayi, ai Rashford yayi bala'in sa yanda yake so da Yanzu kan cuta kawai ke billahi. Ato abubuwa yanzu sun rincaɓe, kowa ma kawai sallamar da shi ake ƙoƙarin yi domin a ci fulo 'yan wasa masu nagarta. Abin da ya kamata kenan, in sabon mai horo ya zo a bashi kuɗi ya kashe. Ka san me, dole ne fa yanzu kawai a ci gaba da haƙuri da Ruben Amorim, kuma ba a isa a ɗora alaman tambaya a kansa ba ƙwarai da gaske sai bayan shekara 2. Maganar gaskiya, duk abin da zai, musamman ma yanzu duk ɗalibai a cikin duhu ne. Su wannan mutane da suke ta sukansa ya saka Joshua Zirkzee abubuwa ba su kyau ba, ya zo ya sauya shi bayan mintuna 30 kaza. Ka san masu horoswa nawa ne suka irin haka bayan su ɗauki aikin ƙungiya tsakiyar kakan wasa? Ka tambayi Arteta, ya yi amfani da Emile Smith Rowe a gurbin namba 9 a wani karawa, shi ma bayan minti 30 ya cire shi. Jurgen Klopp ma farkon zuwan sa Liverpool duk ya fuskanci irin wannan kalubalen, kuma duk ya sauya, saboda a lokacin da kake ƙoƙarin fahimtar ma wai menene kake da shi, babu wasannin share fage, babu lokaci da zaka samu ka fahimci su waye 'yan wasan ka. Matsalar karɓar aikin ƙungiya a tsakiyar kakan wasa kenan. Amorim ya tsindima kansa a ruwan, na ga maka, sai dai ya ta'adda Allah ya hidda shi. Yawa, Allah ya hiddo shi kawai shine a daidai wannan lokaci. Kai mu ajiye Manchester United, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. John Obi Mikel ya yi surutu a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, tabbas akwai bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar har ma da kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Chelsea tana shirin tunkaran wasannin ta na gaba guda shida ne ko biyar zan ce. Za ta tunkari Crystal Palace, AFC Bournemouth, Wolves, Manchester City da kuma West Ham United. Su ne jerin ƙungiyoyin wasannin da suke gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a halin yanzu a wannan kaka a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To, yawa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ko in ce Chelsea ka afuwan, John Obi Mikel ya bayyana cewa a halin yanzu abin da suke ƙoƙarin yi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yana tafiya akan matakin da yake buƙata, akan matakin da kowa yake buƙata, amma ya jaddada cewa suna buƙatar ɗan wasan gaba. Yawwa, suna buƙatar ɗan wasan gaba, musamman idan Nicolas Jackson baya cin ƙwallo, suna buƙatar wanda zai zo ya buga wannan gurbi na lamba 9. Ya ce suna son ɗan wasan gaba wanda zai shigo ɗauki nauyin zira ƙwallo a kafaɗinsa, ya samo wa Chelsea nasarori a wasanni shi da kansa, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal John Obi, ko in ce Chelsea, me yasa nake ce musu ɗan Arsenal ne? Kuma ma fa ba wai ya je ya murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba ne ba. Ka san John Obi Mikel kafin ya sauya sheka zuwa Chelsea ba sai da ya je Manchester United. A rado har rigan United ya saka. Aka zo aka yi wata turka-turka, ina ga maka, jami'in sai ce Allah ba haka ba ne. Aka sauya yarjejeniya a mintin ƙarshe. Ko da yake wannan ba ma mintin ƙarshe ba ne, ya fi ƙarfin mintin ƙarshe, wannan an je mintin komai ma ya kammala ne kawai. Aka sauya ta saboda Chelsea sun ƙara wa jami'in ɗan wasan wani abu. An ɗan bashi wani abu shikenan sai ya je rushe wancan yarjejeniyar da Man United ya kawo shi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To, lamarin ƙwallo kenan, sai dai godiya kawai a daidai wannan lokaci. Amma kuma John Obi Mikel ya ba da ba'asi a wannan mataki. Amma matsalan shine ko ba wai Nicolas Jackson kaɗai kamata a dinga zagi ba. Maganin gaskiya, ka kalli Cole Palmer a cikin sansanin Chelsea. Wannan kakar jimilla ƙwallo da ya zira tare da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo guda 18 ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san duk wasannin da ya taka rawan ba su wasa huɗu ba. Maganar gaskiya, yanzu ni ma a cikin kaina zan iya lissafa ma ƙwallo 10 a wasa biyu. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ya sha ƙwallo huɗu, ya ba da tallafi an zira ƙwallo biyu. Kaga shida? Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ya ci ƙwallo ɗaya, ba da tallafi an zira ƙwallo uku. Kaga huɗu, ana maganan 10. To saura takwas. A wasa biyu ko an samu fiye da rabin abin da ya a kakan wasan gaba ki ɗaya. To kaga ba maganar Nicolas Jackson ba ne ba shi kadai. Dukansu ne. In za a zagi Jackson dole a zagi su Cole Palmer ma. Saboda su ne manyan 'yan wasa a cikin ƙungiyar. Shi dai gode Allah kawai. Mutane ba sa bibiyar lamarinsa saboda ɗan ƙasar Ingila ne, an riga an sama masa wannan wato kariya da ya kamata ya samu daga manema labarai ne kawai shi kenan. Amma da ba dan nan ba, da baki ne ai da kaji yanzu ana ta surutu. Baya cin manya sai dai yara, haka za a zo a yi ta bala. To shine ne John Obi Mikel a sansanin Chelsea ya tabbatar da cewa ba bayani ne da ya shafi maganar gajiya ke damun Chelsea ba a halin yanzu. Yawwa, ya ce ba maganar gajiya ba ne ko na minti guda, shi ma ba da ba a san rawar da suka taka a gasar cin kofin Conference League da sauran rawar da ƙungiyar ta taka a wannan kakar a daidai wannan lokaci. John Obi Mikel ya tabbatar da cewa yana ganin ya gamsu Chelsea ta san me take a halin yanzu, ta san kuma me take ƙoƙarin a shekaru masu zuwa. Ya bayyana cewa sun san wani irin 'yan wasa suke so su kawo, sun kuma san wane ne da wane ne suke so su cefanar a cikin sansanin ƙungiyar. To dai dan wasa Christopher Nkunku bayanai sun tabbatar da cewa Chelsea ba ta son cefanar da shi ko na minti guda, inda rahotannin suka ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki tana so ta ajiye ɗan wasa Christopher Nkunku ne, amma idan har ya tuntuɓi ƙungiyar ya ce mata yana son tafiya, To za su sallamar da shi tafi. Duk da ƙungiyar tana sassa mai horaswa Enzo Maresca yana masa kallon ɗan wasa mai muhimmanci a cikin rahotanni, amma dai rahotannin sun ce komai yanzu yana wuyan Christopher Nkunku na ƙungiyar ta Chelsea. Idan yanke hukuncin tafiya shikenan, za a buɗe mar ƙofa a ce masa to jika cikin kwanciyar hankali. In kuma ƙungiya ta kawo tayin da ya gamsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kenan, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kai, a halin yanzu na ka ƙarshen wannan tattauna, kawai bara mu je mai bacci. A daidai wannan gabar ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.